عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ حضوري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي نزل الفرقان، Ubangiji maɗaukakin sarki wanda ya saukar da Alƙur'ani mai rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya shine Allah. Ya saukar da shi ala abdihi, ga bawan shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li yakuna, dan ya zamo naziran mai gargaɗi lil alamin ga talikai. Wannan ubangijin da ya haka, tabaraka, ya girma ya ɗaukaka. Kaga Allah na jinjina ma kanshi da kanshi cewa wannan abu ba ƙarami ba ne. Ubangijin da ya samu dama ya wannan ikon ya wannan abu, to tabaraka, ya girma ya ɗaukaka. Sannan kaga sai ya ce ala abdihi, madadin ya ce ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce zuwa ga bawan shi, ya mashi idafatu tasharifin, rabawa ta girmamawa da ɗaukaka, cewa ala abdihi, ga bawan shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kana Ibn Abbas, Ibn Abbas ya zama ya tawaqqafu, yana tsayawa fi tafsirin thalath kalimat min alquran, cikin tafsiri da bayanin kalmomi uku a cikin Alqur'ani, wato irin abin da ake cewa Allahu alam bi muradihi bi zalika. To in ya zo wannan wurin sai ce shi dai bai san da zai fassara wannan kalmomi ba a cikin Alqur'ani. Ji Abdullahi ibn Abbas kenan, balle wani. Qala Ibn Abbas ya ce innahu ma kana ya'lamu tafsira tabaraka wa almata wa arraqim. Ce waɗannan kalmomi uku shi dai ga larabci bai san ma'anarsu ba, kuma ga su cikin Alqur'ani. Fasara yaduru fil badiya, sai ya zama yana yawo cikin ƙauyuka inda hazara bata kai ba, saboda can ne tushen larabci can ta gare shi. Lanar badiyata, domin ƙauye, fiha al'arabul fusaha, can ne larabawa masu fasaha, inda ba a samu su lugogi suka shiga cikin lugar larabci ba. Fawa kafa yauman, yana cikin yawon biɗar ma'ana ɗayan cikin kalmomin da guda uku. Fawa kafa yauman, sai tsaya wata rana. Faja'a rajulun, sai wani mutum ya zo, yas'alu ibnan lahu sagiran, yana tambayar ɗan shi ƙarami. Ƙala lahu, sai yaro ya ce ja'ar raqimu wa akhadha mata'a wa tabaraka jabala. Su magana ce kawai suke yi, haka ake yin ta, illa dai shi bai san ma'anar ba, amma su ƙauye kowa ma ya san arraqim, ya san almata, ya san tabaraka. Ce ja'ar raqimu wa akhadha al-mata'a wa tabaraka al-jabala. To fa alima tafsir kalimat allati kana yastashkil, tanan ne Ibn Abbas ya san fassara kalmomin nan da yake ganin rikicin su. Wato kare ya zo ya ɗauki tsumma jiƙaƙƙu da ruwa ya haye duci, iyakan magana kenan. Ashe arraqim kare kenan, almata asalin shi tsumman da aka jiƙe da ruwa wanda suke goge abubuwa da shi. Shi kuma tabaraka shine tabara, wato aljabal, ai ta'ala alal shi tabaraka aljabal, ta'ala alal jabal, ya ɗaukaka akan dutse. Yace to su kuma kawai magana ce ake yi. Kamar wata rana an ce su shehi suna kaula Madina, sai shehu mai gora yake ce musu, shehi, kaga da kana jin walfu yaran nan da ke ɗiban ruwa kima akhadha al-mata'a, ja'a ar-raqimu wa akhadha al-mata'a wa tabaraka al-jabala. Alima sai sai annar raqima, abunda an raqima ga lugar larabci alkalbu, shine kare. Wal mata, abunda an mata, khirqatun mablulatun kanu yamsahuna bil ashiya, jiƙaƙƙen ƙyalle tsumma wanda ake shahe-shahen abubuwa da shi cikin ɗaki ko cikin gida.
Wa tabarakal jabala ai ta'ala al jabal, ya haye duci. Tabaraka hadhihi kalima, ita kalmar tabaraka zakaraha Allah ya ambace ta fi awwali suratayn, farkon sura biyu kawai cikin alqur'ani. Na farko tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi, ubangijin da ya saukar da qur'ani ga bawa mai girma da ya ɗaukaka. Sai wa tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, wannan da mulki ya tabbata ga hannun shi kuma yake da cikakken iko akan komai, to wannan tabaraka ya girma ya ɗaukaka shine ubangiji. A sura ta ni sura na guda biyu iftatahuma, Allah ya fara su bi hadhihi kalima da wannan kalma, wa hiya ma abun ta kalmi kasaratul baraka min Allah tabaraka wa ta'ala, yawan albarka daga Allah tabaraka wa ta'ala. Fa kasaratul baraka min Allah tabaraka wa ta'ala azharaha fi hataini, yawan albarka wadda ta samu daga Allah tabaraka wa ta'ala, ko wace ma daga Allah take, amma dai wanda ba wani ƙaiƙayi ba wani duhu ga kowa, to ta bayyana cikin wannan surorin guda biyu. Hadhihi sura, wannan suratul furqani fiha dalalatul qur'ani, cikin shi akwai shiryawa, fiha daulatul qur'ani, cikin ta akwai daula ta alqur'ani, daulatun batina, boyayyar daula, li auliya'ihi, ga waliyan Allah, wa khulafa'ihi, khalifofin shi a cikin ƙasa. Wa tabaraka al-ukhra, tabaraka allazi bi yadihi al-mulku, wa can zakara fiha ad-dawlata allati hiya al-mulku zahir, cikin ta ita ko sai ya faɗi mulki da daula na mulki zahiri. Kaga wannan batini, waccan kuma zahiri. To dama fal mulku mulkani, ai mulki shehu ya ce duka duka mulki iri biyu ne. Mulkun zahirun li arbabid duwal, akwai mulki mabayani na duniya wanda yake ga shugabannin daulolin duniya. Wa mulkun batinun li ahli qur'ani. Ka san mai adabi suna cewa wanda bai yi sarauta ba ya ce bai sa akwai daɗi ba, ashe duk daɗi na duniya ya tattara cikin ka zama mai mulki. Wa mulkun batinun, to akwai mulki ɓoyayye li ahli qur'ani, shi ko ga masu alqur'ani almutamassikina bihi, masu riko da shi. Me an riko da qur'ani? Yace ani ina ne allazina ya'malu da bil qur'ani haqiqatan, waɗanda ke aiki da qur'ani ga haƙiƙa su ne ahlul qur'ani, kuma su ne ahlul lahi wa khassatu. Nazala al-furqan, da Allah ya saukar da al-furqan. Shi al-furqan min asma'il qur'an, yana ɗaya daga cikin sunayen al-qur'ani. Al-qur'anu lahu asma'un tazidu ala 50 isman, qur'ani na da sunaye daban-daban har sun yi 50, kulluha fil qur'an, kuma dukka sun zo cikin al-qur'ani. Wa marji'u hadhihi al-asma' ila ismayn faqat, amma duka in ka tattara su aka narke su, makomarsu za su koma ga wannan suna guda biyu, al-qur'an wal furqan. Al-qur'anu min al-qar'i alladhi huwa al-jam', tattaro abu wuri guda. Wal furqan min al-farqi, shi kuma al-furqan daga rarrabawa a rabu. Kaga haɗuwa da rabuwa, ɗan iyakar duniya kenan da lahira ma, kuma iyakar daula kenan, haɗuwa da kuma rabuwa. Haɗuwa shine fana'i, shi kuma farq shine baƙa'i. Fannasu, da haka mutane kismani, kashi biyu ne, ahlul farqi wa ahlul jam'i, masu ganin abu daban-daban rarrabe da kuma wanda yake suna ganin abu duka ya tattara a wuri ɗaya. La budda min farqin wa la budda min jam'in, to kuma ita rayuwa dole a rabu kuma dole a haɗu. Wa farqun biduni jam'in hijabun, rabuwa ba da ganin taruwa ba to hijabi ne. Wa jam'un min duni farqin ka annahu laysa bi kamal, shi kuma haɗuwa duk abin a cura abu guda kashi ya game ba da an rarrabe ma kowa nashi ba, ka annahu laysa bi kamal, kamar bai zamo kamala ba. Fal akmal alla yahjibuhu farquhu an jam'ihi wala jam'uhu an farqihi. Mafi kamalar cika mutum ya zamo ya haɗa jam'i da farƙi, Farƙin nan bai sha makance shi ba daga barin haɗuwa, haɗuwan nan bata sha makance shi ba daga barin rabuwa. Zahirinka ka aiki da shari'a, ka ba kowane mai haƙƙi haƙƙin shi, amma baɗininka ka ban ma Allah ga baki ɗaya. Kada kai na wani yana ba shehi labari ko ya shiga jirgin sama zuwa Makka haji, ya ce ai ga malam ko da wanka zo Maliya jirgin nan ya su sai na saka ma Allah iko. Shehi ya ce da ka ya riƙe da ikon na Allah baka saka ba, wai ya aza cikin ruwa an kai. To ka zama zahirin ɗinka ne ka riƙe shari'a, kayan Zaidu ka bashi, kayan Amru ka bashi, amma baɗininka komi ka saka ba Allah dan shine wajibul wujudi. To wannan shine al-akmal. Yudi kulli dhi qistin qisdahu, ya ba dukkan mai rabo rabon shi, wa kulli dhi haqqin haqqahu, ya ba kowane mai haƙƙi haƙƙin shi. Hadha huwa sahibu dawlatul Qur'an. To wanda ya iya haka to shine wanda yake mai daula da jin daɗi na Alƙur'ani. Ya saukar da Ƙur'ani naziran ay mukhawwifan min azabillah, yana mai ba da tsoro daga azabar Allah, allazi ubangijin da yake lahu mulku samawati wal ardi, shike da mulkin sammai da ƙasai, walam yattakhidh waladan, kuma bai da ɗa. Cikin wani wuri shehu ya bayani ya ce wato da Allah na da ɗa da ya wahal da mutane shi ɗan, saboda ka ganin ɗiyan sarakuna sai zo su karya ba gaba, dole a ƙyale su. Da Allah na da ɗa da an sha wahala, saboda abin da ya ga dama zai ta yi, kuma ba a iya magana saboda ɗan Allah ne. To Allah ya ce bai da ɗa, lam yalid, da aka ba wanda zai zo ya kada shari'a a ƙyale shi dan ba ɗan Allah ba ne, Allah bai da ɗa. To kuma inda haihuwa ta an kai abin da bai yiwa sai a wurin mahaihi ne a gada mai cewa dole ya kamata saboda kaza da kaza, ya kira shi ya tilasta. To Allah bai da uba, balle ka ce ka kai ƙara ta wurin uba ne. Walam yattakhidh walada, ko bai riƙi ɗa ba, walam yakul lahu sharikun fil mulk, ko bai da abokin tarayya cikin mulkin shi, balantana a bi ta waje ne a nemi a canza wani hukunci da aka yi. Wa khalaqa kulla shay'in, ko min sha'ani an ya khluqa, Allah shi ya halicci komai, kuma sha'anin shi kenan shi halitta, ba mai iya halitta wani abu in ba Allah ba. Wato shi halitta shi ne a samar da abu daga babu. To Allah shi kaɗai ka iya samar da abu daga babu, amma kowa ya samar da wani abu sai in daga wani abu ne ya ce bayan ya bushe ya faɗa cikin ruwa na ƙarƙashin na shay'an wa hum yukhlaqun. Su mushrikai kafirai wa takhazu sun riƙi alihatan wasu uwayen giji gumaka wanda suka bauta mawa min dunillahi ba Allah ba. Ga Allah da ya halicci komi da komi kuma kaddara taqdiran, amma sun ƙi bauta mai, su suka tai suka sassaƙo icce da dutse wai shine ubangijinsu. Dan a gane wautar Allah ce la ya khalquna shay'an, gumakan da suka riƙa uwayen giji suna bauta musu ba su iya haihuwa komi, ba su iya halitta komi, wa hum yukhlaqu, su ma dai ne an ka halitta. Kaga ya khalquna da yukhlaquna kamar daidai, bambanci kawai wurin wasalin ya da wannan. Ya khalquna wa yukhlaquna. Al-asnam gumaka la ya khalquna shay'an, ba su iya halitta komi, wa hum musawwaruna faqat, su kansu suranta su an kai, ba ma sai an wahala sassaƙo su ba, zanawa za a yi kawai a zo a duka, kuma ana neman su biya bukatun masu duka masu suna musu bauta. Sannan wata wauta abin da suka bauta mawa, wala yamlikuna durran li anfusihim, ba su mallaka tunkuɗa cuta ga kawunansu. Idan ka zo za ka cuce su ko za ka sare hannunsu ko za ka sare wuyansu, ba su iya hanawa kuma ba su ma sanin abin da ka yi. Wala naf'an, ba su iya jawo amfani ga kanunsu. Yi wata aya ya ce ko da kuji ya hau yana cin turaren da an kasa musu, ba su iya kore kudan nan daga jikinsu. Sannan wala yamlikuna mautan ay imatatan li ahadin, ba su mallaka kashe kowa, ba su iya kashe kowa.
Wala hayatan wala ihya'an li ahadin, ba su iya raya kowa. Abin da yake haka laisa bi shay'in, ba da abu ne ba. Dama motsi da taharruk shi an rayuwa, shi amfani. Abin da bai motsi, bai da haraka, to bai da unhwani. Shi yasa mutum in ya kai rai ya hita, bai da unhwani, bai iya motsi, sai a ɗauki gangan jiki a ta ya gina a ruwa, saboda yan an bari ɗaya zai duk unguwar ba ta zauna. Duk abin da bai motsi to bai da rai. To an zo an ɗauko gunki an aje, bai motsi, bai unhwani, bai cuta. Da haka nan laisa bi shay'in, ba komi ba ne suka bauta ba. Gumaka ba su mallakar kashe kowa, ba su mallakar raya kowa, wala nushuran, ba su mallakar ta da matacci bayan an mutu a tashin kiyama. Ma ashadda hamaqatuhum, yi mamakin abin da ya tsananta wautarsu. Ya abuduna alihatan, suna bauta ma gumaka wanda yake humul ladina yasna'unaha bi aidihim, su sun kai su da hannuwansu. Wal aliha, gumaka, la tasna'u shay'an, ba ta iya yin komi, ba ta iya samar da wani abu. La takhluqu shay'an, gumaka ba su halitta komi. Wa min sha'anil ilah, yana daga sha'anin wanda za a bauta mawa, an ya kuna khaliqan, ya zamo shi a mai halitta abin da zai bauta mashi. Tarakul khaliqa, kaga dan wauta sun rabu da Allah mahalicci, wa abadu shay'an, sun bauta ma wani abu, sawwaruhu, da suka suranta shi, hum bi aidi, su da kansu da hannuwansu sun ka tsaya sun ka sassaƙa shi, ko sun ka kwaɓa shi, sun ka gina, ko sun ka zana, kuma sun ka ce wai shi a ubangijinsu. Ya abuduna shay'an, kafirai suna bauta abin da yake la yadurru wa la yanfa, bai iya jawo cuta, bai iya tunkuɗa cuta, bai iya jawo amfani. La yanfa, bai da amfani, shi ne ya ce wa la yanfa, bai da amfani. Wa la yumitu, bai iya kashe kowa. Wa la yuhyi, bai iya raya kowa. Wala yab'athu man mata, bai iya tada wanda ya mutu. A hadha yumkinu an yakuna ilahan? Da Allah ku taya ni diba, yanzu wannan shi ya kamata ya zama abun bauta? Kana bauta dan a umfane ka, to kana bauta ma abun da bai da umfanin komi. Shine Bahaushe ka sha na gaji da bautar gunki. Kana biyan mutum bai da umfani gare ka, bai maka umfanin komi, kuma sannan ba mutuntawa, balle ka jira da Allah. To na gaji da bautar gunki, wato yin abun da bai da amfani kusa da nesa. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتريه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. Dama an ce wannan aya tana jawo irin ƙaryace-ƙaryace wanda kafirai ke yi wurin ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙaryata Alƙur'ani da sauransu. Allah ya jawo abin da suke faɗi na hauka da shirme, sannan ya kawo hujja mai ƙarfi wadda za ta kawo da wani abu na shakka ga wannan abu. Wa qala allazina kafaru, kafirai kuma za ka ji suna cewa in hadha ay ma alquran, wannan qur'ani ba wani abu ne ba illa ifkun, sai kiran ƙarya, iftarahu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wai manzo Allah shine ya kage kirkare alqur'ani. Kaji na ɗaya ko? To da duk su tsaya ga wannan magana kuma su tabbatar da hujjarsu. To amma ba da kan can gaba sai wasu ko sun ce a'a ba haka ba ne, ko su da kawai dawo ce a'a ba shi kirkire shi ba, a ta tsunne ne ya zo tara. Can kuma sai ce a'a ai wani makeri ne ba Yahude shi ya taimake shi. Haka dai su kansu ba su tsaya ga magana guda ba, balantana su yi ƙarfi a ciki. Hadha alqur'anu qalu innahu kadhibun, wannan qur'ani dai kafirai sun ci ƙarya ne. Wal kadhib huwa ma qalu hum, alhali magana su ita a ƙarya, cewa qur'ani ƙarya ne, to ƙarya ce an kai shi. Qur'ani ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. Wal qur'anu al haqqul wadi, qur'ani shine gaskiya mubayyana. Yaquluna innahu ifkun, da gangan suke cewa qur'ani kiran ƙarya ne. Ce mun yi bayanin Abu Jahl ya ce da gangan suke, so san manzo Allah bai taɓa ƙarya ba, don haka ba su bi ne, amma za su ci haka don saboda mabiya kasu bi shi. Wa anau alaihi qaumun akharun, wasu mutane ne daban Su suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wurin tattara wannan alqur'ani. Malaman ahlul kitabi ne sun ka taru, wannan ya wannan sura, wannan ya wannan sura, an ka haɗu aka yi qur'ani. Sai yana karantuwa kaɗan kaɗan, yana cewa shi ya shi, ko ya cewa Allah ya shi, wanda yake ba shi Allah ba, ba shi ba manzon Allah ba. Yahudawa su suka zo aka haɗa ƙarhi da ƙarhi an kai alƙur'ani. Kaga wata magana ce ba ta biyu. Wancan sun ce shi kaɗai ƙiri abu ne, wasu kuma sun ce a'a, Yahudawa ne suka taru suka yi ƙur'ani. Hadal qur'an, wannan qur'ani talifu jama'atin kathiratin, jama'a Muhammadul ulama ahlul kitab kulluhum allafa shay'an, allafa lahu shay'an fajama'ahu. Ahlul kitabi kullahum allafa lahu shay'an fajama'ahu. Wannan qur'ani talifi na jama'u da yawa waɗanda ba za na tattara daga malaman ahlul kitabi, kowa cikinsu ya yi wani abu daga ciki, sai maza la haɗa aka ce mai alƙur'ani. Allah ya ce faƙar ja'u zulman wa zuran, haƙiƙa sun zo da zalunci da kuma ƙiran ƙarya. Allah na cewa wallahi laqad kadhibu, haƙiƙa su suka yi ƙarya, wa qad kafaru, sun kafirta. Hadha kitabun ata min indillahi tabaraka wa ta'ala. Qur'ani wannan littafi ne da yake ya zo daga Allah tabaraka wa ta'ala. Ba malamai Yahuda suka haɗu ba, ba shi maza Allah ya abun shi kaɗai ba, Allah shi ya alqur'ani. Wa qalu asamirul awwalin iktatabaha fa hiya tumli alayhi bukratan wa asila. Wa qalu aidan, kuma zaka ji suna cewa huwa qur'ani asatirul awwalin, ƙaryace ƙaryacen mutanen farko ne. Ai inna Muhammadu, suna cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam jama'a shay'an, ya tara wani abu min asatiril awwali, daga ƙaryace ƙaryacen mutanen farko faqat. Wa sara yaqulu innahu min indillah, ya dinga cewa mutane wai daga Allah yake. Tatsuniyoyi ne kawai iktatabaha in tasakaha min ulaikal qawm, wanda ya rubuta daga waɗancan mutane magabata. Fahiya ƙarshe ƙarshen nan su ne tumla alaihi lahu, ai ulama'un yumluna alaihi hum alladhina aqra'u hadha hatta hafizahu wa sara yaqulu innahu min indillah. Yace shine wanda malamai na Yahudawa suka yi mishi imla'i, suke gaya mishi, wato suna ta karanta mishi har ya haddace, saboda kaga bai rubutu balle a ce ya rubuta. Suna ta gaya mai, suna ta gaya mai har ya haddace, sai ya riƙa cewa daga Allah ne. Wai su ke gaya mai alƙur'ani bukuratan wa asilan, da sahe da yamma. Wato suna nuhin la zaman ulama, maza Allah ya lizuci malaman Yahudawa, fa ta'allama minhum, ya koyi ilimi gare su sabahan wa masa'an, da safin da yamma, har ya haddace alqur'ani. Qala ta'ala, Allah ta'ala faɗa radda alaihim, raddi gare su, ce qul anzala wallazi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi innahu kana ghafurar rahima. Qul, faɗa musu ka ce, allazi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi, ubangijin da ya san abin da ya faku cikin sammai da kasai, anzalahu, shi ya saukar da Qur'ani. Innahu, ubangiji, kana ya zamo gafuran lil mu'mini, mai yawan gafara ga mu'minai, rahiman bihim, mai jin kansu, shi mai tsananin rahama gare su. Ittahamun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kafirai sun tuhumci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu huwa alladhi ikhtalaqa hadha alquran, cewa manzon Allah shi kirkiri wannan alqur'ani. Wannabi, alhali ko kaga shi annabi sallallahu alaihi wasallam wani da baina zaharanihim, an haihe shi tsakanin su, da safihim, ya tashi cikin su, hatta balaga 40 sanatan, har ya kai shekara 40, ma kharaja min Makka, bai hita Makka ba. Wa huwa ummiyun, kuma gashi ummiyi ne, la ya qara'u wa la yaktubu, bai karatu bai rubutu. Kuma da haka aka yi shi haka saboda su so sun cewa annabin ƙarshe da za a aiko ummiyi ne, bai karatu bai rubutu. To in yazo yana karatu ko rubutu sai wuce an aika hujja.
Sai a ɗauko littafin Allah a ce gashi Allah ne ya faɗa ya ce bai karatu bai rubutu, to me yasa wannan yana karatu na rubutu? Kuma gare shi dai kawai rashin karatu rubutu ya zamo mu'jiza, ya zamo abun yabo, abun kawa. Amma kai bai kamata ka zanna ba karatu ba ka rubutu, ya zamo na ƙasa gare ka kai. Sannan wallam yujalis qattu ahadan, da ɗaya bai taɓa zama da wani mutum ba, yu'allimu shay'an, wanda ka karantar da shi wani abu, aw ya kutubu shay'an, ko rubuta wani abu. Bai taɓa zama wani malami ba, kuma taɓa wani baƙon mutum da ya zo sun ka keɓe ba ya tarbiyyance shi. Cikin wannan hali wa ata bi hadha alkitab almu'jiz, kuma gashi zo da wannan qur'ani mai mu'jiza mai gajiyar da dukkan halitta ga baki da. Ai da sun iya yin ko da aya guda wadda adda ƙarfi da mu'jiza da balaga irin qur'ani, ai da sun kada kowa da kowa, da ba ta yaƙi ba, da ba ku ji an yi Badar da Uhud da sauransu. To amma suka ce ai ba mu ga dama ba, da mun ga dama da mun yi qur'ani. Yaushe magana za ta yi wuya, amma ka ɗauki makami ka tafi ga fama, a kashe ka, a kashe ɗiyanka, a bautar da matanka, don madadin ka magana ka ce ai ban so yin magana dan ban so ba. A to so mana. Wannan kitabi wanda ya gajiyar da al'awwali da wal akhirina, mutanen farko da ƙarshe. Basaru sai suka zamo yudalliluna nasa faqat, suna dai batar da mutane ne. Su manyan sun san ƙarya su kuma sun san gaskiya alƙur'ani da gaskiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma mabiya su ake yaudara. Kuma ko yanzu a ga cewa wasu ƙungiyoyi ɓatacci manyan sun san ɓanna ce kawai, baɗar duniya ce ake yi, amma su kuma mabiya su kama haƙilo kamar da gaske, su kashe kansu, su raba zumuntarsu, suna hangen abin da suke. Manyan ma haka ne. Sai wani abu ya bayyana wanda za su gane asirin manya, su ga cewa su ɗan wahala. Yanzu ko 'yan siyasa iyaka da kice su 'yan an zo jiha, amma da an ce Abuja, teburin su guda, kujerun su guda, za a shiga mota guda, za a taɓa. Kamar lokacin Ahmadu Sardauna da Aminu Kano, in za a yi mitin sai an yi mitin na daban, to za a yi mitin akan kaza, to mu arewa za mu tsaya kaza, amma kai ka ce baka yadda ba, ya hi dan kudu ya zo ya ce bai yadda ba. Sai a zo wurin house a yi ta rigima mai zahi, ya gaya masa duk abin da ya ga dama, shi kuma ya daure har a kai ga an rinja Aminu Kano. Da aka sai a taɓa, a ba su ganewa, ba su ganewa, shi kenan. To haka dai suka yi. Su manya sun san komi, da gangan suka yi, mabiya dai su abu sani bayan Allah. To daga bayan sun gane, to shi kenan sai su koma kuma a ce sun yi tawaye ko su yi misimi. Wasu gwamnoni a wata jiha guda ya samu sa'a ya zama shi a gwamna, guda bai samu ba. To amma mabiya sai suka zama wato kamar annabi da kahiri. To nan shi wanda bai samu ba, an tai Abuja, yana cikin gari da wani wanda ya kowa shi a shugaban masu zuwa a cece ka shakewa da taimawa da kaza, shi ya ma hi ƙarfin ya yi, sai dai ya tura yara ne. Sai ya shiga mota, ɗan takarar da yana tuka mota, sai sun ka ce ya ce da Allah su raka shi nan. Sai an ka ce gidan gwamnan bai ci a wancan jiha. An zo gate, zai hito shi wancan, shi kuma wanga zai shiga ɗan takara. Ko da ya gane shi ba shi tuko mota nan, ya hita motar bai ta ya fake ba, shi ba ya hita. Sai sun ka taba, sun ka riƙa juna, sai a koma ɗaki, ya ce yau ga shagu, wato mu sun ka mai ɗan wahala kenan. Ka gani? To haka nan kafirai suke, sun san gaskiyar manzo Allah alaihi salam, sun san gaskiyar Qur'ani, amma dan su batar da mabiya sai su ce shi abu ne, ƙarya ya kai, sihiri ne, mahaukaci ne, ga yanan dai. Fasaru yudallilun nasa faqa, suka zama suna batar da mutane mabiyansu kawai. Hum ya'lamuna al-haqqa, su manyan sun san gaskiya alqur'ani, sun san gaskiyar manzo Allah da alqur'ani. Li'annahum arabul fusaha, domin su larabawa ne masu fasaha, bulaga, masu balaga. Ya'lamuna haqiqatal qur'ani, sun san haƙiƙa alqur'ani. Balaraben daji zai ji an karanta aya guda ya hwaɗe ya sujada, Ce kai ka musulunta ne? Ce a'a, balagan wannan magana ne mu sujada. Hakika dan adam ko aljani bai iya wannan magana, wallahi wannan magana ta Allah ce. Sai ya ce musulunta ina da arziki. Ya lamuna anna hadha laysa min kalamil bashari, sun san qur'ani ba maganar mutum bace, kama sayati, kamar yadda yake magana na zuwa. Kalamu Utbata wal Walid ibn Mughira kulluhum qala hadha laysa min kalamil insan wala min kalamil jin. Ya koma ga sira, Utubatu da Walid ibn Mughira sun san dukkan su da irin su Abu Jahali sun san Qur'ani ba maganar mutum bace, ba maganar aljani bace. Ai suka akwai sanda suke zuwa su ɓoye cikin dare, su ce su laɓe suna jin ƙur'ani, suna kuma jin daɗin shi da ma'anar shi. Ran nan sun hito sai sun hagamu, kai daga ina hake? Ya ce to kai daga ina kake? To kai daga ina hake? Ce to diba, bai kamata muna zuwa sauraron manzon Allah ba cikin dare. Yanzu su mabiyan mai su haga muna zuwa sauraron Qur'ani, su da gaske za su bi shi ne. Da haka nan kan wanda ya koma, to kan mu koma, kan mu koma. Aka yi rantsuwa, aka wace. Gobe da hina wayewa da ɗan duhu duhu sun ka koma gaba, wanga ya hito, wanga ya hito, ga wa da koma haka, to kai da ka koma, to kai wa, to mu dai bari, to mu dai bari. An kai rantsuwa. Rana ma ta uku aka koma haɗewa. To abin nan dai in mutane sun ka gane, to mun bari, mun mai kamfe kenan. Walakin sai dai yaqulu da haza, suna faɗin wannan liyudallilul humqa, dan su batar da wawaye, allazina wara'ahum, waɗanda suke bayan su, yasma'una lahum faqat, suna jin su abin da suke faɗa. Wa qalu ja'u bi shubhatin ukhra, kuma sun zo da wata shubha, wato wani rikici. Wa qalu ma li hadha ar-rasuli ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaqi laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhiran aw yulqi ilayhi kanzu law takunu lahu jannatun ya'kulu minha. Wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashhura. Wa qalu, kuma sun ce, shine ja'u, sun zo bi shubhatin ukhra, da wata shubha, suka ce ku ba ku gani inda annabin Allah ne ya zai ci abinci? Ai annabin Allah bai ci abinci. To da mu da shi ne raba mu, muna ci abinci, na ci abinci. In annabin Allah ne mai ganawa da Allah ne ka tsaya cin abinci? Da ɗaya kenan. Sannan ba mu sha ganewa da shi kasuwa ba, ya ce saya ba ko ya ce sayarwa. To in wani abu ne ba kawai sai Allah kawo mashi ba. Ko kuma na uku, bai hana a sauko mai tare da mala'ika, in ya ce Allah ya ce kaza, ya ce kaza, ce gaskiya ne, ina zanne Allah ya faɗa maka. Ya zama duk inda ya mala'ika na shi ya gaskata shi. In ma ba a yi mai wannan ba, ko a jeho mai wata taska daga sama ya dinga cin abinci da dukkan bukatu ne, bai buƙatar sai ya ta kasuwa don ya nemi abin da zai rayu. In ma ba a mai haka nan ba, me ya hana Allah ya mishi gadina, a tattara mai komi da komi, ya zama nan yaka ci, nan yaka sha? Amma me an gare shi? Talaka bai da komi, kuma gashi nan kaza kaza kaza. Da haka nan ba annabin Allah ba ne. To wannan shubuhohi duk baki ɗaya babu wanda yake wai dole sai da ita annabin Allah zai zamo annabi, kuma sun san haka nan. Suka ce ma li hadha rasul, me ya samu wannan manzon? Kaga sun ce bashi manzo dan tahakkum, keta ce da wulakanci, ba su yarda manzo ba ne. Tuna Hausa ar-rasul, wannan manzon. To eh sun yadda, ai kaga za su gaskata shi. To wannan manzon dan dare, keta da tahakkum, suka ce me yasa ne shi ya kulu ta'ama, yaka cin abinci, waya mishi fil aswaqi, kuma na tafiya kasuwanci dan kasuwanci. Laula unzila ilaihi malakun, me hana a sokan mai da mala'ika, wa yakuna nadhiran ma'ahu, ya zama mai gargaɗi tare da shi. In ya huɗu ya gaskata, ya ce gaba da Allah ya aiko shi. In ba a mai wannan ba, awul kayan ne ya kazu, mai hana a sauko mai da taska mai da sama daga sama, yunfiquhu, ya dunga ci shi da bukatun shi duka. Wala yahtaju ila al-mashi fil aswaq li talab al-ma'ash, ya zama bai buƙatar zuwa kasuwai dan neman abinci rayu da shi. Aw takunu lahu jannatun, ko ai mishi gona, shine gadida, ya kullu minha, don ga ci daga gonan nan, Abincin duk da ya so akwai, sannan a ɗibi wani a sayar, a sai tuwaye ko abin da ake buƙata. Wa qala zalimuna, azzalumai kafirai suka ce kai, in tattabi'una, ba ku bin kowa, illa rajulan mashuran, sai mutumin da yake an mai sihiri, an haukatar da shi, ba da hankali. Kaga ita ma ta shubha ce cewa mahaukaci ne. Makadu'an, wanda an ka yaudara, magaluban ala hankali, wanda an ka rinjaye hankalin shi. Aradu, su kafirai sun nuhi ne cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam, la yakunu min jinsil bashar, baiwa ya zamo daga cikin jinsin mutane. Kai annabi ne, kai wani? A'a. To me ya hika? Ba da aka haihe ka haka an ka haihe shi ba, abin guda kuke ci, harka guda kuke yi, ya kai ba annabi shi annabi? Ai dan adam bai iya zamowa annabi, da don zama annabawa in ji su. Bal ya kunu, dole annabi ya zamo malakan, mala'ika. To kaga in mala'ika ne an kai mai suran mutane, to ya ka ci abinci, ya ka sha abin sha? Saboda mala'ika, wal malaku la yakulu wa la yashrabu, mala'ika bai ci bai sha. To ai shi yana ci yana sha, dan haka ba mala'ika ba ne, mutum ne. Fali haza qalu, da haka suka ce a'a, ma da hadha rasul, to wannan manzon da yake cewa manzo da kun ka yadda, to ya an kai ya kulu ta'ama, yake cin abinci? Halla kana malakan la ya'kulu wa la yashrabu, mai hana ya zamo mala'ika bai ci bai sha? Aw in kana min jinsil bashari, ko mutahi, in ma an ce annabi ne kuma ɗan adam ba mala'ika ba, ya ko mai hana ya zamo malikan, sarki? La aqalla min an yakuna malikan, ai in lam yakun malakan, in bai zama mala'ika ba, to mafi karanci abu ya zamo sarki mai mulki wanda ya mallaki komi da komi. Amma miskinun yamshi fil aswaq yatatallabu ma'ashahu la yanbaghi an yakuna huwa rasulallah. Nahnu la narda illa bi an yakuna rasulu malakan la yakulu aw malikan la yabdhulu nafsahu fi suqi wa taqallub al ma'ash fi tariqi, hadha sha'nu al masakin. Aw takuna lahu jannatun yakulu minha kama taf'alu al muluk. Ja'alu azamata al qadari bil mali والدرجات الدنيوية، والأمر ليس كذلك، إنما هو بالتقرب إلى الله تبارك وتعالى والإيمان به. نعم. Yace in ma mutum ne, to aƙalla ya zamo sarki wanda ya mallaki komi da komi. Yace amma miskini ba Allah wanda bai da komi, ya mishi fil aswaq, yana tafiya kasuwai, cin kasuwa, ya taɗalabu ma'ashi, yana neman abun da zai ci ya rayu. Wannan la yanbaghi an yakuna huwa rasulullahi. Wato wannan huwa ana ce mata takidi, da haka bata hana kawuno ya aikin shi ba na yin wasu biyu sama ga labarin shi. An yakuna huwa rasulullahi, bai kamata shi wannan ba ya zamo shi ne manzon Allah alaihi salam. Suka ce nahnu la narda, mu ba za mu yadda ba, illa bi an yakuna rasulu malakan la yakulu aw malikan la yabdhulu nafsahu fi suqi wa taqallub al ma'ash fi turuq. Ba za mu yadda ba sai manzon da za a aiko mana, ko shi wannan manzon da ta aiko shi, to sai in ya zamo mala'ika ba ya ci ya baccin abinci, aw malakan, ko ya zamo sarki ya mallaki dukiya da komi. Kasan shi sarki haka da aka mai ranka ya daɗe, nuna aka yi da talakawa da kowa fi qabdatukum, shi ne aka yi haka, ranka ya daɗe, da talakawa da dukiyarsu duk taku ce. Shi yasa in an zo gari ran gadi, gidan kowa suka so a kai masu yawo, sai a ce a kai, galiban ma sai da aka yi sabon amarya. Kuma in an zo wurin ruhewa ba a matsawa ɗebowa, sai a fasa ruhewar, sai a kawo kan doki a aza ciki, ya kama cin abinci yadda yaka buƙata. To shine ranka ya daɗe, to shine ya zamo sarki wanda komai ya mallaka, saboda kayan kowa nashi ne, kowa kuma bawan shi ne. Ya ce amma wannan miskini yana ya zamo sarki bai wulaƙanta kai ne Cikin kasuwanni da neman abin da zai ce rayu akan hanyoyi da kan hanya. Haza sha'anul masakin, wannan cewa sai an ci kasuwa sannan a samu abun rayuwa, ko ba a zo ba ana abubuwa dai ga na wulaƙanta kai, to sha'anin miskinai ne. To in ba a mai wannan zama sarki ba, kun bai zama mala'ika ba, aw takuna lahu jannatun ya kul minha, ko ku aishi kasaitaccen manomi wanda adda gadi na isassa, komai yana cikinta. Kama taf'alul muluk, kamar yadda sarakuna kai. Ja'alu azmatal qadar bil mal, sun sa girman alƙadarin ɗan adam wai zai kasance ne kawai da kuɗi. In kana da kuɗi kai a kowa, in ba ka da kuɗi kai wulakantacce ne. Wa daraja a duniya, da kuma darajoji na duniya, kana sarki ko shugaba to kai adda daraja, kai adda girma wurin Allah. Shehu ya ce wal amru laysa kadhalika, girma da ɗaukaka ba da mallaka abun duniya aka samun shi ba. Inna ma huwa, ana samun girma da ɗaukaka bi taqarrubi ila Allah Tabaraka wa ta'ala, da neman kusanta zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala na ibada da kiyaye halal da haram, wal iman bihi, da kuma imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku tsoron Allah shi ya fi ku girma da ɗaukaka wurin Allah subhanahu wa ta'ala. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. Shehu ya ce, ko in ce Allah ya ce, unzur, kai dai don Allah duba ka ga, wato taya ni dubawa, ka dube da su kan sun kasa tsayawa ga ƙarya iri guda ko ga ƙaryatawa iri guda. Ƙaryar da suke ba guda ba ce, ƙaryata shi ba iri guda ba ce, to wanda za ka bi cikin su. Unzur, taya ni dubawa ka gani, kalla ka gani, ka dubi kaifa darabu lakal amsal, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dibe da suka sa maka misalai iri iri. Ja'aluka mashuran, sun ce kai sun sa ka zama wanda an kai masihiri, an ka rinjaye ka ga hankalinka. Wa muhtaja illa ma tunfiquhu, kuma sun ka mai da kai miskini mai buƙata abun da zai ci ya sha ya harkokin shi. Wa ila malikin, kuma suka mai da yaqumu ma aka bil amru ila malakin, kuma suka buƙatar da kai zuwa ga a samu wani mala'ika ya ƙumu maka ma'aka bil amr, wanda zai tsaya tare da kai wurin ida al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. Fadallu bi dhalika an huda, sai suka ɓace saboda wannan daga barin shari'a. Fala yastadi'una sabila, kuma ba su da ikon samun hanya zuwa ga shari'a. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. Allah shi zai kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce allazi in sha'a, Allah da ya aiko ka, wanda ya halicce ka, Allah nan da yake in sha'a, in ya so ya ga dama, ja'ala laka khairan min zalika, zai sa ka ka zamo fiye da abin da sun ka ambata, kuma zai baka fiye da abin da suka faɗi na kanzi ko gona ko mulki. Allah haka yake son ya ganka, haka ya yi ka, kuma ba dan ya kasa ba, da ya so da ya sa ka zamo khairan min zalika. Allah Tabaraka wa ta'ala in sha'a, Allah in ya so, ja'ala laka khairan mimma zakaru, zai baka fiye da abin da suka ambata min alkanzi, na taska, wal bustani ko gona. Zai baka jannatin, aljanna ba guda ba, wadda al'anharu ƙoramu tajari take gudana min tahtiha ƙarƙashinta. Ba lahira ba, aljanna nan duniya sai Allah ya baka gonaki da gadinoni da ni'imomi iri-iri, kuma a dinga sa ƙoramu suna gudu, ba sai kai wahalar ban ruwa ba. Fi duniya, tun nan duniya, li'annahu sha'a yu'tiyahu iyyahu fil akhirah, saboda Allah ya so ya bashi wannan abu a lahira, dan haka ba sai an bashi duniya ba. Wato ma'anar wannan aya, law sha'a, da Allah ya so, la baka aljannata fi dunya, da ya baka aljanna nan duniya, kama su yuɗika fil akhirah, kamar yadda zai baka tabbas a lahira. Dan ba wai sai lahira ɗaya ka iya ba da aljanna ba, da lahira da duniya duk Allah na iya ba da aljanna.
To amma bai so ya baka ita duniya ba, ya aje maka sai lahira. Kuma haka shi ya yi, tunda haka Allah yi. Kana rasulu sallallahu alaihi wasallam yawman min al-ayyami ja'ian hatta shadda hajaran ala batnihi. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi ya zamo yana mai jin yunwa, wato yunwa ba ta lokaci guda ba, aka yi kwana ɗaya, biyu, uku, har wuce haka da manzo Allah bai ci abinci ba, kuma gidan babu abincin ne, babu shi. A to wanda ka yaddowa cikin gida ya ce kai cikin ku da Allah akwai mai abun kari, in sun ce babu ya ce Allahumma inni sa'im, shikenan Allah na wuce da azumi. Haka yake sallallahu alaihi wasallam. Kuma har ya bar duniya ana wata ba abin da za a hasa wuta a dafa a ci gidan. Aka ce Aisha me kuke ci? Ta ce baki biyu, mu ci da dino mu sha ruwa. In ka ga abin da za a sa wuta a dafa kawo mana shi, an kai daga gidan makwabta sallallahu alaihi wasallam. Kuma masu tarihi sun ce babu ɗan adam wanda ya tashi akan ɗabi'a mai kyau tun tashi ne har ya shekara shekarun da manzo Allah bai canza ba, yadda yake nan tun kamin annabta wajen gaskiya da amana da gudun duniya da cika alƙawari da tausayi, haka yake har ya bar duniya. Abuna da labarin ya zo kusan ma ƙarshe ƙarshen rayuwa, bayan duk duniya ta koma hannun shi, sai da Umar ya shiga wuri ne na kwance, ko da ya tashi sai ya ga hida ta kama kundu kuki ta kama kube shi. Sai da Umar ya kwashe da kuka, ce ya Rasulullahi, sarkin Kisra, sarkin Rum suna jin daɗi, suna kwanciya bisa kaza da kaza, kai ka zo ya Rasulullahi shi hida mai taushi ba mu iya baka, ya kamata mu samu da za a yi ka samu shi hida mai taushi taushi don saboda ta daina kama maka jiki. Shi kai Umaru, kai Umaru, ina rana da duniya, ina ruwana da duniya, so kaka in ce ya daɗi na duniya, in na ce ana ba annabawa da manzanni sakamakon aikin su, in zo an san nan Allah ce azhabtum tayyibatukum bi hayatikum duniya, Allah ce na shaida daɗi na. Kai Umaru ya ko kama faɗa wai a sa to mu nemi katihun mu don Allah jama'a da muka kwana a kansu. To manzo Allah a sa bargo ɗaya mai taushi, wata rana sun shi hida da aka nunka mishi biyu, sai sun ka nunka uku bai sani ba. Da tashi ya ce kai wai ya an kai shi da ka ce ai ya Rasulullahi tausan ka mun kai nunka ta uku. Ce gaske dai ba samu damar tashi sai da kasan tashi yi kiyamul laili ba, bargo ba an ka nunka su uku. To kaga ya ce ma Umar ni misali na matahi ne, na sauka gindin ya ce ya huta, na kama gini, ba zan kama gini ba. To haka maza Allah yake sallallahu alaihi wasallam, Allah haka yake son shi kuma haka a daidai. Da Allah ya so sai a ba da aljanna nan ga manzon Allah alaihi salam da masu biyan manzon Allah alaihi salam a nan duniya. To nan abin da yabba Aisha tausayi, manzo Allah yunwa ta kai har ya daura duci ga cike shi. To kaga miji yunwa yana kuma daura duci, ya ƙara maka ne nauyi kenan. Aka ce i manzo Allah ai da ma dai an san haske ne. To abincin nan da yaka ci shi ya zannar da shi ga ƙasa tare da mu don ya ida saƙon Allah. To in babu abinci ciki ne babu ruwa, zai koma haske ne ɓace mana zai babu koma gari ne. To shine saboda bai son ya ɓace mana bai gama saƙon Allah ba, sai ya ɗaura dutse jikin shi. Kaga in ba da haka ba kai yanzu in kana jin yunwa kana ya ɗaukar dutse ka ɗora ga cikin ka ɗaure, an ƙara maka nauyi kenan. To amma shi sun ce hikimar dutsen kenan don ya tabbata tare da mu sai ya gama ida saƙon Allah, ba ya wai zuwa ga abin da ya ci ba ko abin da ya sha. Aisha da ta gama zan Allah ya tashi ta ga dutse ga ciki na yi, sarat Aisha ta tabki wa tamsau batnahu sharif wa taqulu ya Rasulullah halasta da'amta khaliqaka yud'imka ya Rasulullah. Ta kama shafa cikin manzo Allah maɗaukaki mai tsarki tana kuka tana cewa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me hana ka nemi ubangiji ko me zai hana ka nemi ubangiji mahaliccin ka ya zai ci da kai ya Rasulullahi, ya zama baka buƙatar ma sai ka ci abinci. Ka san in ya zo in ya ga dama sai ya kai azumi ki buɗe baki, kuma ya ƙi yin sahur, kuma gobe ya ƙi buɗe baki, kuma ya ƙi yin sahur. Sahabbai ta kamar riko da sunna ana so a koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An kai azumi sun haƙi shan ruwa, ya sani ya ƙyale su. An ka zo sun ka ƙi sahur, ya ce ɗalin ya ƙyale su. An ka kai buɗe baki ya ƙi buɗe baki.
Ba su ba su ma aka ƙiya sahur, sai ga mutum bai tashi tsaye sallah. Ya ce ba ga muku ba, ko da ni ba ɗaya muke ba. Ya ce ni ba irin ku ba ne. Kaga mai sha manzo Allah mutum ne irin kowa, ya karyata manzo Allah kina. Ya ce ni ba irin ku nake ba, ni ina kwana ubangiji na na ci da ni na sha da ni, to ku ba sai kun ɗiba kun sa ga baki kun tana kun haɗe. Da haka nan ku riƙa yin sahur, ku riƙa yin buɗe baki, ba iri na kuke ba. Sai ta ce kai da Allah ka ci da kai ba sai ka ci abinci ba, to me zai sa ka zanna da yawa? Ka roƙi Allah mahaliccinka ya zanki ci da kai ba sai ka sha yunwa ba. Law sada'amta Allah tabaraka wa ta'ala la at'amaka. Tace na tabbata ban da shakka da ka nemi Allah tabaraka wa ta'ala ya ci da kai, wallahi ci da kai zai, la at'amaka, wallahi da ci da kai zai. Qala ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam la tasluhu ad-dunya li Muhammadin wala li ali Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Wallahi law shi'tu lama sha jibalu tihamata li dhahaban, ولكن اخترت الفقر والجوع يوما لأتضرع لله تبارك وتعالى، والشبع يوما لأقوم بشكر الله تبارك وتعالى. يا عائشة، إخواني من أولي العزم من الرسل صبروا على ما هو أشد من هذا. نوح عليه السلام مكث في قومه 1000 سنة إلا 50 عاما، كل يوم يدعوهم إلى الله ويضربونه حتى يظنون أنه مات، ويأخذونه ويلقونه خارج البلد، فإذا هب نسيم السحر رجع إلى حسه فيرجع إليهم ويدعو إلى الله أيضا. Yace mata Aisha, wallahi da na so da ba haka za a yi ba, amma la taslu duniya li Muhammadin wala li ali Muhammadin. Duniya ba ta kyautatuwa gare ni ni Muhammadu ko gare ku da ƴan uwa na sharifai ali Muhammadin. Mu ba duniya ta sha muna kai ba, kuma duniya la tasluhu lana, ba ta kyautatuwa gare mu. Yace wallahi da na so da duwatsun Tihama dukkansu sun koma zinariya ga kuma sun taho da kansu duk inda ka so, ba sai na ce na ɗebo ba. Ai duwatsu sun ta roƙon manzo Allah ya yarda su zama zinariya. Can gaba shehu zai bayani, ashe tun lokacin sun zama zinariyan ne sun ka gwada mai gabo zinariya, ka riƙa ɗiba ko ka kira mu in kana buƙata. Ya ce ku ce ku ban wuri. To har yanzu zinariyan nan ita ce aka ɗiba cikin Saudiya da duk inda zinariya ƙarƙashin dutse. Shehu ya ce wancan zinarin ne da su fetur da abin da ka samu Saudiya nan Tihama, wannan abun ne sun zama zinari sun ka kawo kansu. Ya ce ku ce ku ban wuri, sai sun ka ɓace ga hili, amma yana nan ƙasa shi ne wanda ake ɗiba. Za mu kai wani insha Allah. Ya ce da na so da sun biyo ni suna zinari, amma na zaɓi talauci da yunwa wata rana, in ji yunwa in yi talauci don in ƙasƙastar da kaina ga Allah. Ka san inda ba a je yunwa da ba a gane amfanin ƙoshi. To amma in ka je yunwa ta baka kashi da ka ƙoshi sai ka kayi jibi kana alhamdulillah, haka kana liƙa kana kirari. Wata rana kuma in ƙoshi don in yi tsaye in ba da godiya Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ce Aisha, ‘yan uwana maɗaukaka masu girma ulul azami daga cikin annabawa manzannin Allah sun sha wahala, sun yi haƙuri ga abin da ya fi abin da nake ciki tsanani, ba su koka ba. Ya ce annabi Nuhu alaihi salam ya zauna cikin mutane shekara 50,000, shekara 950 kenan. Kulla yawmin yad'uhum ila Allah, ko da 90 ma da tara ko sai dai kawai shekara 50 abbabu 950 kenan. Kullum yana kira zuwa ga Allah su ba shi kashi, sai sun zaci cewa ya mutu, a ɗauke shi a ce wajen gari a jefar. Wato bai yi darajar da za a yi rame ma a ruhe shi ba, sai dai a kai can a jaiwa ko karnuka ba cinye shi. Yana nan mace za a cewa ko some, idan ya ji iskan jijjihi mai tafshi sai ya tashi ya koma mutum, lokaci da ya kuma sai ya koma wurin mutanen nan ya ce Allah ya aiko da Allah ya ce a bar shirka, a yi kaza, a yi kaza, a koma a yi ta bashi kashi sai ya mutu ga ganin su, a je a jefar da shi, ya farko kuma gobe ya dawo. Amma duk da haka wasa bar ala haza, ya hankure ba wannan.
Wa Ibrahim aw qala lahu Namrud an-niran faramahu fi an-nari wa sabara. Baki da labarin Annabi Ibrahim, Namrud ya hasa wuta ya jewa shi ciki kuma ya haƙuri. Wa Musa sabara ala adha Fir'auna hatta faraka Allahu lahu al-bahra. Annabi Musa mi abba ayi mishi ba, amma ya haƙuri kan cutar su Fir'auna, sai da ƙarshe dai Allah ya keta mishi teku ya samu ya tsira. Wa Isa sabara ala adal yahud hatta rufi'a ila sama. Annabi Isa ya yi haƙuri ga cutar Yahudawa har sai da Allah ya ɗaukake shi zuwa sama. Ana alladhi yuhimmuni anni alqahum gadan, ci ana ni alladhi yuhimmuni, abin da ya dame ni da ke da muhimmanci gare ni, an alqahum gadan, gobe in gani da su sahu guda, ka a ce sun hili na canya daɗi na duniya. Wa Allah ati dunahum faqat, ya zama ba zan zo bayan su ba, shi ɗaya ya dame ni. Amma ma duna zalika fa hayyinun indi, duk abin da ba haka ba abu ne mai sauƙi mara daraja gare ni. Zalika la yakun, wai in roki Allah ya dinga ci da ni ko ya bani abinci ko sai ta ce ya ce abin da bai taɓa yiwa kenan ba. Ya qulu Busiri wa rawadatul jibalu shumma min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shababi. Yace duwatsu maɗaukaka na zinari, kaga ashe ba su zo suka gitta kansu ba sai ba sun zamo zinari. Shi ya duba ba dutse ya gani ba, zinari ya gani, kuma kamar dutse ga yanan duk zinari ne. Duwatsu maɗaukaka na zinari sun nemi ya yadda su zamo nashi, ya gwada masu iyakar matuƙar ɗaukaka karan hanci da kau da kai da ita mutunsu. Jibalu Tihamata ya kame bai da rasulu sallallahu alaihi wasallam yusalli, wata rana manzo Allah na sallah alaihi da dare, idh tabaddalat zahaban khalisan, sai duwatsu suka koma tataccen zinari dukkansu. Wata arabin linnabiyyi sallallahu alaihi wasallama, suka kawo kansu ga manzon Allah cewa ya yadda su zamo nasu, kuma duk inda ku za su dinga biye shi. Bayan sarrafa anha wa lam yaltafit ilaiha, ya kau da kai ya hita batunta ya juya, bai ma waiwaya ya kalle ta ba. Ma kunna na'lamu anna dhahaba baqiya dhahaban ila yawmina hadha hatta istukhrija al'ana fi zaman Saudiya. Ce mu duk tashin mu ba mu san wannan zinarin na Tihama yana nan zinariyar shi ba har yau, sai da Saudiya ta dinga gino shi ƙarƙashin duwatsun Tihama. Ma ga to ashe tun lokacin suna nan zinariyar su. Hadihi jibalu Tihamat al'an tuhfar wa dhahab mawjud. Yace duwatsun Tihama a yanzu nan da muke magana ana gina su a Saudiya, kuma akwai zinari kwance malale a ƙarƙashin su. Kuna nazun annahu lamma arada anhu nabiyyu raja, da muna zaton da maza Allah ya tabbato su, shi wannan zinarin ya koma inda ya hito, walakinahu baqin hunaka ma zala, amma ashe yana nan can wurin bai gushe ba. In sha'a ja'ala laka khairan min dhalika jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura. Da ya so zai ba da ya sa maka gonaki aljanna, shi da gonakin da ƙoramu ka guda a ƙarƙashin su, kuma ya gina maka benaye wanda sun kai benayen duniya. Alhamdulillah.